Assalamu alaikum jama'a, barkanku da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa da ku ta cikin wannan fili gani gawa ne a littafin nan Sai Sabana na biyu, fassarar Aliyu Abubakar Sharfaɗi da kuma Rabiu Abdullahi Sharfaɗi. To dan dai ba ku manta ba, mun bar Ɗamaru inda ya baiwa Shehu umarni cewa ya koma zuwa cikin birni ya ɗauko masa sarki Tasharunu ya bujuro masa da addinin imani tukuna kafin su tafi. Shehu ya amsa masa da cewa na ji na bi. Ya sauke ɗamara a bayan birni sannan ya koma cikin birnin ya iske sarki Tasharunu tsakanin mutanensa, ya ɗauko shi kawo shi gaban Ɗamaru. Ko da Ɗamaru ya ga sarki sai zare takobinsa ya ce da shi, yanzu ka ba da gaskiya ga Ubangijina, ka bar bautar kaji kai da mutanenka, in kuma ba haka ba yanzu na sare kanka. Nan take sarki ya ba da gaskiya ga Ubangiji, ya karɓa addinin musulunci da gaskiya, ya kuma bujuro da duk mutanen ƙasarsa addinin musuluncin, suka musulunta baki ɗaya. Nan muka dakata a wancan shirin, kuma a halin yanzu za mu ci gaba. To anan kowa yanka zakaransa ya cinye, sannan Ɗamari suka yi sallama da sarki, Shehubu ya ɗauko shi suka kamo hanyar wadin Sai Sabana. Cikin ƙanƙanin lokaci Shehubu ya sauke Ɗamari gaban Misra yana zaune akan karagar mulki. Ko daga nan Ɗamaru duk sai jama'ar da suke faɗa suka miƙe tsaye domin girmamawa. Misra ya tashi ya sauka da kan karagar mulki, Ɗamari ya haye kan karaga ya zauna. Bayan ya zauna duk sai jama'a aka zauna. Ɗamari ya juyo ya dubi Misra ya ce da shi, ya ɗan uwana, ka gafarce ni bisa laifin da na maka na ɗauke sarƙarka. Misra ya ce, ai babu komai ɗan uwana, ai wannan bayin kanka bane. Wannan abu bai faru ba sai don Ubangiji yana so ya zartar da hukuncinsa akai, kuma gashi ma ya dawo min da sarƙata. Ɗamari ya kwashe labarin duk abin da ya faru tun daga tafiyarsa har zuwa dawowarsa ya gaya musu. Haka shi ma Misra ya kwashe labarin sa kaf ya gaya masa har zuwa inda ya haɗu da matar Ɗamaru Jabiyatu ta bashi sarƙarsa. Jin haka Ɗamaru ya yaba matarsa Jabiyatu bisa kiyaye sarƙar nan da ta yi, bata danƙa ta ga kowa ba sai ga Misra. Ya kuma ce ya yafe mata bisa yadda ta hore shi. Amma abin da ya faru ga sarki Jabarunu uban Jabiyatu, bayan ya nemi Jabiyatu da ta bashi sarƙar nan ta ƙi, da ya koma gida sai baƙin ciki ya wanzu a cikin zuciyarsa bisa hana shi wannan sarƙa da ta yi matsawar wani lokaci. Sai kasa daurewa sai kira wani daga cikin manyan bokayensa wanda ake kiransa da suna Boka Baniyasu. Bokan na ya zo. Sarki ya bayyana masa abin da ke damunsa, ya buƙaci bokan ya taimake shi ya mallaki wannan sarƙa. Baniyasu ya baje ƙasa ya fidda alƙalma ya hau nazarin su zuwa wani lokaci ya fidda ita. Ya ce da sarki, abin da zan gaya maka, na gani cewa mijin 'yar nan taka sarki ne maɗaukaki mai girman lamari. Kuma shi da 'yan uwansa suna da runduna ta manya-manyan sarakuna aljanu a ƙarƙashin su, ga manya-manyan bokaye da malamai da sarakuna. Kai ma dai taƙaice maka a yanzu dai rundunar su duk daular da suka tunkara a duniya suna iya yaƙarta su karya ta cikin sauƙin lamari. Kuma yanzu na mai tabbatar maka da cewa nan gaba zai wayo zuwa nan ƙasar tamu domin ya zarci matarsa Jabiyatu. Kuma idan ya dawo haƙiƙa na san ba zai saurara mana ba, yana daga mafi sauƙin lamari ya yaƙe ka ya rusa birninka. Jin wannan magana ta boka Baniyasu sai hankalin sarki ya tashi, domin ya haƙiƙance a zuciyarsa abinda bokan ya faɗa haka yake. A nan sarki ya ce da bokan, ta yanzu ya za mu ɓullo wannan lamarin? Ya amsa masa da cewa yanzu dai Ɗamari ya sa an dawo da Jabiyatu zuwa wannan ƙasar, tana can gidanta da ke sabon birnin nan da mijinta ya gina. Ya ƙara da cewa shawara ta ni a nan yanzu, ni ina ganin yanzu ka tashi mu tafi zuwa wajenta tare da duk jama'arka, ku yi sulhu kai da ita, sannan mu karɓi addinin nan nata wanda mijinta ya shirya da ita zuwa gare shi. Bayan haka kuma ka bujuro da duk jama'arka addinin su karɓa, to ta haka ne kawai za mu kuɓuta daga bala'in mijin nata. Sarki Jabaru ne yadda da wannan shawara ta boka Baniyasu. Nan da na aka tara duk jama'a gari suka ɗunguma suka fita zuwa bayan birni suka kama hanyar zuwa gidan Jabiyatu. Da zuwan suka iske Jabiyatu zaune bisa wata kujera ta zinare, ga hadimai sun kewaye ta. Sarki ya gabata zuwa gaba gare ta yace, ya ƴata, na zo gare ki ne cikin amana da neman sulhu a tsakaninmu ni da ke da kuma duk jama'ata. Ya zauna, sannan boka Baniyasu ya zauna, sannan duk sauran jama'a kowa ya zauna. Sarki ya ce, ya ƴata, ki tuna fa ni ne babanki mahaifi, kuma na jibanci lamarinki da kyautata miki tun kina ƙarama har kika girma. Kuma na kyautata miki bisa aurar da ke ga wanda kike so, kuma aka yi sa'a ya kasance sarki ne maɗaukaki. Ya ƙara da cewa yanzu na zo gare ki da neman ki gafarta min bisa zunubin da na aikata miki, kuma ki sanar da ni yadda zan shiga addinin nan da mijinki ya shirya da ke zuwa gare shi tare da duk jama'a ƙasar nan. Jin haka sai Jabiyatu ta farin ciki da wannan magana, nan take ta bujiro da ubanta imani ya musulunta tare da duk jama'arsa.
Bayan da suka maimaita kalmar imani, sai ta ce da sarki, yanzu ni burina ya cika, buƙatata ta biya, tunda kai ubana ka musulunta. To yanzu abin da nake so da ka aikata min shine, ina so yanzu ka umarci boka Baniyasu da ya sa wani daga cikin aljanun da ke ƙarƙashinsa ya ɗauke ni kai ni can wurin mijina, wato wadin Sai Sabana, domin ka san ni yanzu mata aure ce, kuma mafi daraja daga bigire gun ya mace shine ɗakin mijinta. Ko da sarki ya wannan magana tata, sai ce, hakika kin yi gaskiya, kuma yanzu za mu tafi tare da ni da ke da boka Baniyasu can wurin mijin naki, domin mu ma mu jaddada imanin mu gare shi. Nan take boka Baniyasu ya kama surutai, ya kira wasu bayi daga aljanu su uku, ya umarce su da su ɗauke su su kai su can wadan Sai Sabana. Cikin wasu 'yan kwanaki suka kai su can. Da zuwansu aka yi musu jagora zuwa fada, suka iske Ɗamari yana zaune akan gadon mulki, yana zaune ana fadanci. Ko da Ɗamari ya gama ta Jabiyatu da ubanta sarki Jabaruna da boka Baniyasu, sai ya miƙe ya tare su, ya ba su wuri suka zauna, sannan ya gabatar da su ga 'yan majalisarsa. Jabiyatu ta kwashe labarin duk abubuwan da suka faru kaf ta ga Ɗamaru, kuma ta shaida masa cewa ubanta da duk jama'a ƙasarsu sun musulunta. Ko da ya ji haka sai farin ciki, ya kuma ce, ya matata, na yi farin ciki da afkuwar wannan lamari, kuma ba na zargin ki bisa abin da kika aikata min yanzu. A halin yanzu dai na yafe miki. Bayan wasu 'yan kwanaki, wata rana Ɗamari yana zaune kan gadon sarauta tare da ɗan uwansa Misra. Daga gefensa na dama ga sarki Fara'u, ga sarki Abbasu, ga sarki Qasimul Abusi, ga Sa'adun Zanji, ga Sabiqu Sallasa. Sannan daga gefensa na hagu kuma ga sarki Abutaj, ga sarki Jabarunu, ga Maimunul Hijab, ga Hurul Wahashi, sannan gaba gare su kuma ga Bokan Ya Akila, ga Barnuhu, ga Ihmimu Dalib, ga Boka Baniyasu. Kai fada dai ta haɗa ana fadanci. Can ana cikin fadanci sai Malam Barnuhu ya dubi Ɗamari ya ce, ya sarki Ɗamaru, wai shin kun manta da ɗan uwanku Nasaru ne? Tare fa muka neme ku muka rasa ku. To yanzu gashi ku kun dawo, amma gashi shi san bai dawo ba, kuma ba kwa ma ko tambayar labarinsa. Ya ƙara da cewa, maza yanzu ku umarci hadimanku su je su ɗauko shi, yanzu yana can cikin wani daji da ke kusa da birnin Sin. Nan take Misra ya goga allon Shehubu, ya zo ya umarce shi da maza yanzu ya je ɗauko ɗan uwansu Nasaru, yana can kusa da birnin Sin, kamar yadda Malam Barnuhu ya gaya musu. Cikin hanzari Shehubu ya tashi ya tafi. Shiru can zuwa wani lokaci sai gashi ya dawo ɗauke da Nasaru. Ko da suka ganshi sai Ɗamar da Misra suka tashi suka rungume shi. Suka koma suka zauna kan gadon mulki so uku baki ɗaya. Ɗamar yana tsakiya, Nasaru yana damansa, Misra kuma yana hauninsa. Wata rana Ɗamar da Misra da Nasaru suna zaune a fada ana fadanci. Can sai ga iyayensu mata, wato matan Maliku Saif, da Shamatu uwar Ɗamaru, da Jizatu uwar Nasaru, da Munitu Nafisu uwar Misra da Ɗamatu. Suka shigo fadar ransa a ɓace, ko da ganin su sai duk aka miƙe saboda girmamawa. Daga cikin matan Ɗamatu ta duba Ɗamaru da Nasaru da Misra ta ce, ku ko yanzu ba kwa gudun ma labari ya ɗaiɗaita a duniya cewa kowanne ɗaya daga cikin ku sadauki ne kuma sarki ne, kuma gashi yanzu mulkin ku ya ɗaukaka. Kuna hukunci bisa mutane kuma da runduna mai ƙarfi ta mutane da aljanu, amma a ce an rusa birnin ubanku, kun zauna kun shagalta bisa lamarin duniya, ba kwa ma ko tunanin gyara shi wannan birni naku. Kuma yau shekaru da yawa ubanku ya fita ya tafi taskar Annabi Suleiman alaihi salam da niyyar kubuto da hadiminsa, har yau bai dawo ba. Amma kun manta ba kwa ma ko tambayar labarinsa, balle har ku yi tunanin bin sawunsa ku ga halin da yake ciki. Kawai kun shagalta da harkokin gabanku. Ai in wannan labari ya je kunnen sarakunan duniya ma, ai sai su aibata ku. Ta ƙara da cewa, to in ku ba za ku bi sawunsa ba, to mu yanzu za mu tafi mu bi sawunsa mu nemi mijinmu ko ina ya shiga cikin duniyan nan. Jin wannan magana ta ɗa mata sai Malam Barnuhu ya ce, hakika kin yi gaskiya, wannan kam abin aibatawa ne matuƙa. A wannan lokaci hankalin Ɗamara da Nasar da Misra ya tashi ƙwarai, zuciyarsu ta karkata zuwa tunanin babansu Maliku Saif. Ɗamari ya numfasa ya ajiye zuciya ce, hakika mun yi kuskure, to amma yanzu ya zama wajibi mu fita mu bi sawun mahaifinmu, mu dawo da shi gida, sannan mu zo mu gina birninmu. Ya juyo zuwa Barnuhu ya ce da shi, Malam Barnuhu, yanzu da kai da bokanya Akila da Malam Ihmi Mutallib da boka Baniyasu, haƙƙi ya rataya a wuyanku. Yanzu ku buga mana ƙasa ku duba ku gano mana inda mahaifinmu yake, mu kuma mu bazama neman sa. Ba tare da ɓata lokaci ba Barnuhu da Akila da Ihmi da Baniyasu suka duƙufa suka kama bincike. Cikin ƙanƙanin lokaci labari ya yaye a bincikensu, suka gano halin da Maliku Saif ke ciki. Sannan Barnuhu ya dubi Ɗamari ya ce, Maliku Saif yanzu mun gano yana birnin Azaraka, garin wata sarauniya bokanya wadda ake kiranta da suna Surayya Zirka.
Kuma ta mai da shi hankaka sakamakon rigimar da suke yi da wata sarauniya maƙociyarta wadda ake kira da suna Surai Hamra a kansa. Inda sakamakon haka ma yanzu ma suna can suna gwabza yaƙi a tsakaninsu. Ya ƙare da cewa to kaji wannan shine labarin mahaifinku. Ko da Ɗamari ya ji haka sai za aka buga kugen shirin yaƙi, ya umarci jama'a da kowa ya koma gida ya kwana cikin shiri, gobe idan gari ya waye za su tafi zuwa can birnin Azaraka domin kubuto da Maliku Sef daga sharrin bokanya Surai Zirka. Wayewa gari ke da wuya sadaukai suka fito cikin shiri runduna runduna. Ɗamari ya dubi bokanya Akila da Barnohu da Ihmi da Biniyas ya ce ku yi gaba ga mu nan bayan ku. Ya kuma duba Misra ya ce kai kuma yanzu sai ka kira hadimanka domin su ɗauke mu mu da dawakanmu su tafi da mu. Nan take Misra ya goga allunan nan guda bakwai sarakunan aljanun nan suka gabata gare shi. Ya shaida musu ya ce yana so su tara duk aljanun da ke ƙarƙashin su, su taru su ɗauki dukkanin mutanen rundunarsu su kai su can birnin Azaraka. Ba tare da ɓata lokaci ba suka aikata kamar yadda aka buƙata. Aljanu suka kwashe su suka kama hanya ta zuwa birnin Azaraka, wato garin Surayya Zirka. Nan wannan littafi sai Sabana na biyu ya zo ƙarshe, amma halin yanzu za mu ɗora da littafi na uku, sai ku biyo mu. To bayan aljanu sun shafe kwanaki masu yawa suna tafiya ɗauke da rundunar nan, su kuma bokaye da malamai kowannen su na tafiya bisa sirrin alƙalima da bokanci. Sai suka sauka a gindin wani dutse da ke bayan birnin Suraya Hamra'a, suka kafa sansani a nan cikin ƙanƙanin lokaci. Tuni har labari ya isar wa sarauniya Suraya Hamra'a cewa ga wani sarki can ya zo da runduna ta sadaukai waɗanda yawansu ba za su ƙididdigu ba, ya sauka a bayan birninta ya kafa sansani. Ko da sarauniya Suraya Hamra'a ta ji wannan labari sai ta kira hadiminta, wato aljannan nan wanda ake kiransa da suna Uwaisul Kafi. Ya zo gabanta ya ce gani ya shugabata. Ta dube shi ta ce yanzu na samu labari cewa wani sarki ya zo da runduna ya sauka a bayan birnin nan namu. Shine yanzu nake so ka je ka samo min labari wannan sarki ne kuma mai kashi ƙasarmu. Uwaisul Kafi ya amsa mata da cewa ai ba ma sai na fita ba, domin yanzu na samu cikakken labarin wannan sarki wurin wasu bayina daga jinsinmu na aljanu. Ya so ba ta labari da cewa ita dai wannan runduna da ta sauka ba wani sarki ba ne daban, rundunar 'ya'yan masoyinki abin begenki Maliku Saifu ne suka sauka, kuma sun zo ne domin kuɓutar da ubansu sakamakon tambayar bokayensu da suka yi labarin ubansu, inda suka buga ƙasa suka shaida musu cewa ubansu yana nan ƙasar hannun 'yar uwarki Surayya Zirka. Ya ƙara da cewa babban ɗan nasa ana kiransa da suna Ɗamaru, kuma ya kasance sadauki ne mai timbe mai yawan taurin kai wurin yaƙi, baya saurarawa wurin yaƙi ko mai yawan runduna. Waisul Kafi ya ƙara da cewa haka na shi ma na biyun, shi kuma ana kiransa da suna Nasaru, ya kasance shi ma tsara ne a cikin sadaukai. Haka na shi ma na ukun, shi kuma ana kiransa da suna Misra, shi ma sadauki ne mai tumbe, kuma shi ne wanda ya mallaki wata sarƙa da sarki Kaushe ɗan Kan'ana ya sana'anta ta, wadda duk wanda ya mallake ta zai samu ikon bautar da sarakunan aljanu bakwai, ‘'ya'yan sarkin aljanu Arhajata, wazirin sarki Kaushe ɗan Kan'ana. Saboda haka yanzu sun zo da runduna ta mutane da aljanu mara adadi, kuma cikin rundunar tasa akwai manya-manyan malamai masana ilimin alƙalma da bokaye. Jin wannan labari sai sarauniya Surai Hamra a ta farin ciki, nan da nan ta yi hawa ta fito zuwa bayan birni, ta riski sansanin su Ɗamaru, ta karɓi baƙuncinsu, ta yi musu barka da zuwa bayan ta gabatar da kanta gare su. Sannan ta ce yanzu zan ba ku labarin mahaifinku kaf tun daga zuwansa wannan ƙasa tamu har zuwa yanzu. Ta fara ba su labari da cewa a da can wani zamani da ya wuce, da birni na da wancan birnin Surai Zirƙa duk a haɗe suke, birni ɗaya ne, kuma kakanmu ne yake mulkinsa. To shi ya haifi iyayenmu su biyu, da ubanta shine babba da ubana kuma shine ƙarami. To a wani lokaci sai musulunci ya zo ƙasar nan. A wannan lokaci sai kakanmu ya musulunta, ya kuma bai wa 'ya'yansa zaɓi, ya ce da su wanda ya ga yana so ya musulunta ya musulunta, wanda kuma baya so to shi kenan shi ya jiyo. A wannan lokaci sai ubana ya musulunta, shi ko ɗan uwansa wato uban ita waccan Surai Zurƙa'a sai ya ƙi musulunta, ya ci gaba da bautar wuta. Bayan lokaci ya shuɗa, kakanmu sai ya ga tsufa ya kama shi, ya tabbata ya kusa mutuwa. Sai ya yi tunani ya ga haƙiƙa in ya mutu za a samu rigima wajen gadon sarautarsa. Domin ko a wannan lokacin jama'ar ƙasar rabi musulmi ne, rabi kuma kafirai ne. Haka na kuma 'ya'yan nasa masu gadon mulkin nasa ɗaya musulmi ɗaya kafiri. Saboda gudun haka kafin ya mutu sai ya raba ƙasar zuwa birane guda biyu, da birnin musulmai da birnin kafirai. Sai ya naɗa uban Surai Zurƙa a sarki a birnin kafirai, nan kuma ya naɗa ubana a birnin musulmai. Bayan wasu 'yan shekaru can sai aka haifi Surai Zurƙa, ya kasance ubanta yana matuƙar santa, inda a sakamakon haka Da ta girma sai ya gina mata wani birni kusa da nasa, ya raba mutanensa biyu, ya tura rabi wannan birni da ya gina mata, ya naɗa ta sarauniya a wannan birnin. Ta ci gaba da mulki a birninta bisa tafarkin bautar wuta kamar yadda ubanta ya shirya da ita, ya kuma haɗa ta da wata hatsabibiyar bokanya wadda ake kiranta da suna Kaihuna. Ita ce a matsayin waziriyarta, kuma ta riƙa koyar da ita tafarkin bokanci da tsafe-tsafe. Inda daga baya nan kuma ni ubana shi ma ya haife ni, bayan na girma ya aikata kamar yadda ɗan uwansa ya aikata. Ya gina min wannan birnin, ya naɗa na sarauniya, na zauna ina tafiyar da mulki na bisa tafarkin addinin musulunci, wato addinin Annabi Ibrahim alayhi salam. Inda a sakamakon haka na samu ikon mallakar allon da aka yi dakon wani aljani wanda ake kiransa da suna Uwaisul Kafi, ya zamanto hadimina mai taimakona. Wani lokaci ba sai rigima kan iyaka ta haɗa mu da Surai Zurƙa, inda har ta kai mu ga yaƙi tsakaninmu. Daga baya iyayenmu suka sasanta mu, amma duk da haka a wannan yaƙin ni ne nasara a kanta. To a sakamakon haka bayan ta koma gida sai suka haɗu da ita da waziriyar nan tata, wato bokanya Kaihuna. Suka yi wani tsafi, suka sana'anta wani dako cikin kogi daga gaɓar birninmu, domin duk jirgin da ya taho da niyyar zuwa birninmu sai wannan sirri ya kama jirgin ya kifar da shi. Ni kuma da na samu labari sai na umarci hadimina da ya sanya baye daga cikin bayansa aljanu su gina gidan gona a wannan gaɓar kogi, su tsaya bakin ruwa, duk jirgin da ya taho wannan tsafin ya kama shi ya kifar da shi, to su yi maza su tsamo mutanen da kayansu su kawo su cikin gidan gonan nan su huta, su kuma su gyara musu jirgin su. Ta ƙara da cewa to ta wannan sababi babanku Maluku Saifu sun taho cikin jirgin ruwa, wannan sirrin ya kama jirgin nasu ya kifar da su. Shine waɗannan aljanu suka ɗauko shi suka kawo shi cikin wannan gidan gonar. To a wannan lokaci guda daga cikin aljanun nan ya garzo ya bani labarinsa kuma ya ƙayatar da ni. Na sa aka ɗauko shi aka kawo shi gabana. Ni kuma da na gan shi sai zuciyata ta rataye zuwa begensa, na jin na ƙaunarsa matuƙa, sai na riƙe shi muka zauna matsawar wasu kwanaki, inda har ma muka soma magana aure da ni da shi. Ana cikin wannan hali sai can Surai Zurƙa'a ta samu labarinsa, sai ta nemi in bata shi, ni kuma na ƙi. Inda a sakamakon haka ta ɓace shi daga wuri na bisa tafarkin tsafi. Bayan na bar shi a nan na tafi zuwa birnin babana. Daga baya na nemi ta damun da shi ta ƙi. A sakamakon haka na ɗaure yaƙi ne hawa zuwa birninta. Bayan mun shafe kwanaki muna gwabza wannan yaƙi, na yi wa rundunar ta fata-fata na karya ta. Ganin haka sai ta aika wa iyayenmu ta nemi sulhu. To sai aka yi mana sulhu bisa yarjejeniya akan zan shiga birninta na duba in na ga babanku to shikenan sai ta ban mu. In kuma ban gan shi ba to ba zan ci gaba da yaƙarta ba, sai na haƙura na koma gida da rundunata. Haka kuwa aka yi, na shiga birninta tare da mutane na, na duba ko ina ban gan shi ba. Haka dole na haƙura na komo zuwa birnina. Ta ƙara da cewa wannan lokaci da na dawo sai zuciyata ta ƙuntata. Wutar begensa ta riƙa ruruwa a cikin zuciyata. Baƙin ciki ya ɗanfare zuciyata, sai na kasa daurewa na kira hadimi na Uwaisul Kafi, na umarce shi da ya ɗauke ni ya kai ni wani wuri da zan keɓanta ko na samu sassauci a cikin zuciyata. Ya ɗauke ni ya tafi da ni zuwa wata gora, ya sauke ni a can, inda a nan muka haɗu da wani malami wanda ake kiransa da suna Sirina Ɗalibi. Ya sanar da ni cewa ai Surai Zurƙa a hankaka ta mayar da shi, kuma ya nuna min shi. Inda a wannan lokacin ya fara ƙoƙarin karya tsafin da aka yi masa, amma ina bai samu iko ba. Surai Zurƙa'a ta kuma kiransa ya tashi cikin sura hankaka ya tafi daga wurinmu. Lokacin da malamin na ya zo ne tare da wata mace wadda ake kiranta da suna Taufidatu, da ɗanta yaro ƙarami ana kiransa da suna Bolaki. Kuma ya shaida min cewa Taufidatu matar babanku ce ita ma. Bolaki kuma ɗan uwa ne gare ku, domin shi ma ɗan babanku ne. A wannan lokaci muka ɗunguma ni da su baki ɗaya muka dawo zuwa birninmu, muka yi shirin yaƙi muka fita zuwa birnin Surai Zurƙa'a. Muka kafa sansani a bayan birninta. Malam Sirina ya himmatu wajen yaƙarta bisa ilimin alƙalma, amma ina bai samu iko a kanta ba. Ana cikin wannan hali sai ta turo wani aljani cikin dare ba tare da saninmu ba. Ya shigo sansaninmu ya ɗauke Taufidatu da ɗanta Bolaki ya kai su wani wuri aka zubar da su. Kai in taƙaice muku dai, haka ta gagare mu ta fasa rundunarmu, muka koma zuwa birninmu cikin takaici da baƙin ciki. Bayan kwana biyu na kasa daurewa na kira hadimi na Uwaisul Kafi, na tambaye shi yaya yana ganin zai iya zuwa birnin Surai Zurƙa'a ya ɗauko min Maliku Saifi. Sai amsa min da cewa shugabata, ai yanzu ba ni da ikon shiga birnin Surai Zurƙa'a, domin ko bayan kin rinjaye ta a yaƙin nan na baya, ganin haka ubanta ya aika mata da wasu hatsabiban bokaye Waɗanda ni a duniya ma ina ganin babu kamar su wajen sanin sirrin bokanci da tsafe-tsafe, domin suna ɗaya daga cikin manyan-manyan almajiran Haruta da Maruta. Su waɗannan bokaye sun ƙara koyar da Surai Zurƙa a sihiri da bokanci fanni-fanni, kuma yanzu ta ƙware ƙwarai, domin ko ita ma yanzu tana daga cikin manya-manyan bokaye na duniya. Bisa ƙwarewarta yanzu ta mallaki sarakunan baƙaƙen aljanu har guda 19, dukkansu a ƙarƙashin ta suke, tana bautar da su tare da rundunoninsu. Ya ƙara da cewa ni kuma ba da iko akan waɗannan sarakunan aljanu 19 nan da suke ƙarƙashinta, saboda haka ba zan iya aiwatar da wannan aiki ba kamar yadda kika buƙata. Surai Hamra'a ta ƙara da cewa ni kuma da na ji haka sai na san lalle ba zan iya da ita ba. Dole haka na haƙura na ci gaba da addu'a Ubangiji ya ka sababin kuɓutarsa daga hannun wannan tsinanniya. Ta ƙare da cewa to kun ji wannan shine labarin babanku. Damari ya ce haƙiƙa wannan sarauniya Surayya Zurƙa'a ta aikata zunubi mai girma, amma da sannu za mu ganar da ita kuranta. Gobe za mu tafi zuwa birninta, za mu yaƙe ta, mu kuɓutar da ubanmu daga sharrinta, mu rusa birninta da na ubanta, mu kashe su, mu yashe dukiyoyinsu. Gari na wayewa suka ɗunguma suka kama hanyar zuwa birnin Surai Zurƙa'a. Cikin ƙanƙanin lokaci suka isa, sai suka sauka kusa da birnin suka kafa sansaninsu. Can ita kuma daidai wannan lokaci Surai Zurƙa'a tana zaune a cikin wani ɗakin bokancinta, tana nazari cikin ilimin bokanci. Can sai ta gano zuwan rundunar Ɗamari bayan birninta. Ganin haka sai ta ƙara himmatuwa wajen bokancinta, ta gano dukkan labarinsu. Sai ta kira waziriyarta bokanya Kai Huna ta ba ta labari, ta ce yanzu cikin binciken bokanci na gano 'ya'yan Maliku Saif sun yi hawa, sun sauka a bayan birni na da niyyar su yaƙe ni, kuma na ga sun taho da runduna ta sadaukai da aljanu mai yawan gaske, kuma na gani tare da su akwai manya-manyan malamai masana ilimin alƙalma da bokai. Sannan kuma na gani tare da su akwai wasu sarakunan aljanu su bakwai. To kin ji wannan dalilin shi yasa na kira ki domin ki bani shawara yadda zan bullo wannan lamari, domin ku na san ke ma abociyar yawan hikimomi ce da dabaru. Bokan ya kai Huna ta dubi sarauniya Surai Zurƙa ta ce ni ma na samu labarin zuwan su kamar yadda kika samu kima, amma ni shawara ta ana ita ce kada ki yadda mu yi yaƙin 'yan adam, wato yaƙi na sadaukai, domin in muka yi haka za su rinjaye mu. Dalili, a tare da su akwai manyan sarakunan sadaukai masu tumbe waɗanda sun fi mutanen mu ƙarfi nesa ba kusa ba. Abin da ya fi dacewa mai shine mu yaƙe su bisa tafarkin bokanci da tsafi da amfani da aljanu. Na ganin ta haka ne kawai za mu iya galaba da su, domin ku yawan bokayensu na san kin fi ƙarfinsu, kin fi su sani a fannin haka. Na ɓangaren aljanu suna tare ne da sarakuna bakwai kawai, ke ku kina da sarakunan aljanu baƙaƙe 19. Kin ga kuwa ai mun fi su ta nan ɓangaren. Surai Zurƙa ta yadda da wannan shawara ta kai Huna, ta sa aka yi shela da cewa duk sadaukai kowa ya kwana cikin shirin yaƙi domin an kama hari. Sannan ita kuma a wannan dare ta shiga kubar tsafinta, ta yi ta sihiri ba ji ba gani, ta har haɗa kayan tsafinta da bokancinta. Haka na ita ma kai Huna ta kasance cikin shiri da duk sauran sadaukanta. Gari na wayewa Surai Zurƙa ta yi wa hawa ta fito tare da sarakunan baƙaƙen aljanun nan su 19. Ganin haka su ma Ɗamaru da rundunarsa suka yi hawa, suka baro sansaninsu, suka fito filin daga suka tsaya, sashen sai na kallon sashi tsakanin rundunarsu da rundunar Surai Zurƙa. Can sai Surai Zurƙa da kanta ta fito tsakiyar filin daga, tana haye bisa wani farin dokin tsafi, ta tsaya ta ce ku 'ya'yan tsinannu, tuni labarin zuwanku ya zo gare ni, na san komai game da zuwanku, kuma na faɗa kashe ku da yaƙi. Jin wannan magana ta duk sai ta harzuka zuciyarsu. Nasara ya zara takobin sai wuf ya fita ya tare ta yana kururuwa yana kabbara. Ganin haka ita kuma Surai Zurƙa sai ta lazamci bokanci, ta riƙa kiran wasu sunaye masu tafiyar da tunani. Kafin Nasara ya ƙaraso gabanta sai kawai ya ga ya daina gani, idanuwansa sun rufe rub. Sai ita kuma ta kira wani aljani daga cikin aljaninta, ta umarce shi da ya ɗauki Nasara ya kai shi can wani wadin mai haɗari ya bar shi a can ya dawo. Nan take aljanin ya sori Nasaru ya sama da shi, tun ana hangensa har sai da ya ɓace a sama aka daina ganinsa. Nan za mu dakata saboda halin lokaci, sai shiri na gaba idan Allah ya kai mu. A madadin waɗanda suka fasara wannan littafi sai Sabana na uku, Aliyu Abubakar Sharfaɗi da kuma Rabi Abdullahi Sharfaɗi. Mai gabatarwa Muhammad Umar kai gama ke muku sallama, ku huta lafiya.